Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a tare da ku daga nan wato babban birnin Bamako a ƙasar jamhuriyar Mali, inda za mu kai godiya duka gaba ɗayan mu zuwa ga mai kowa mai komai, mai jin kan bayinsa, mai yin abin da wato ya ga dama zuwa ga bayinsa, wato Rabbi samawati, wanda ya yarda ya kamu wannan ƙasa mai albarka ta Mali. Wato kuma tsira da amincinsa ya tabbata zuwa ga annabin rahama Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi alihi ta'ala wa sallam, domin alfarmarsa ce muke samu duniya da lahira. Haka take, haka za ta zama. Ba ta tsaya ba nan ba, tare da dukkanin équipe kina wanda muka taso tun daga babban birnin Yamai a jamhuriyar Nijar don kawo ziyara babban taro da ake wato tafiyar da shagulgulan shi, wato na AES, yankin Sahel, ƙasashen nan guda uku da suka yi haɗaka. Yau 22 da wata wato Desamba, muna ranar Litinin, wato kuma shekara 2025, inda a yanzu haka ana ci gaba da shirye-shiryen wannan taro. Amma kafin nan, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, mai girma Général d'armée Abdourahamane Tiani, a yanzu haka ya shigo a cikin ƙasar Mali, wato a can hilin jirgi babba na nan ƙasar Mali a babban birnin Bamako. An mun gayyace shi, wato mun tarbe shi, ya sabko cikin mutunci, ya sabko cikin sa'a, cikin yarda Annabi, cikin yarda Allah subhanahu wata'ala, alfarma annabin rahama, wato kuma tare da dukkanin tawagarsa na mambobin gwamnatinsa wanda suka mara masa baya, wanda yanzu haka suna a nan wato ƙasar Mali a babban birnin Bamako. Bata tsaya ba a nan ba, inda takwaran nasu na uku, mai girma shugaban ƙasar Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore, shi ma nashi jirgi ya sauka a wato babban hilin jirgi na nan ƙasar Mali na babban birnin Bamako, inda shi ma tare da wanda suka mara masa bayan, mambobin gwamnatin Burkina Faso, sun sabko, wato an zo tarbansa. Mun yi lale marhaban da mu ma 'yan jarida da masu gabatarwa. Ba ta tsaya ba a nan, mun ka yo gudu, muka zagayo, wato da gudu mun ka riga su zauwa nan a babban talabijin sabuwa ta AES. Wannan talabijin ce wadda sabuwa ce wadda aka gina, wanda ta yi daidai da wannan taro da za su zo su buɗe wannan gidan talabijin, don saboda mu samu sauƙin aiki tsakanin ƙasashen guda uku na AES. Duk abin da za a ba da labarai ne a ɓangaren na wato dukkanin labarai na ƙasashen guda uku na ɓangaren rediyo da talabijin, wannan wato gidan talabijin na AES, sabon talabijin da aka buɗe, shi yasa aka gina sa saboda a samu sauƙin aiki a tsakankanin wannan ƙasashe uku na AES. Kun san cewa duk abin da akwai haɗin kai da lura da nisa da nazari, ba abin ba zai kawo wani wahala a cikin tahiyar ba. Tahiyar ka, ka sa nazari, ka sa abin da zai kawo sauƙi a cikin tafiyar ka. To shine wannan ƙungiya ta AES suka kawo mana sauƙi a ƙasashen nan guda uku. Television AES, babban talabijin na AES, ga yana wayannan shugabannin, wato jangwarzayen duniya masu kishin Afirka, masu kishin ƙasashensu, bugu da ƙari da 'ya'yan ƙasar, sun ce ba za su bari su yi ƙasa a gwiwa ba. Za su zo su uku nan shugabannin na AES, za su buɗe wannan gidan talabijin na AES da ke a nan babban birnin Bamako a ƙasar Mali. Daga nan za mu kwasa mu je a banki babba wato na AES, inda za su buɗe wannan babban gidan banki na haɗaka na wannan ƙungiya ta AES, don saboda kuɗaɗenmu namu na kanmu wanda za mu gina kanmu da kanmu, mu gina ƙasarmu da wannan kuɗi masu albarka, masu ƙarhi, wanda yanzu bankin da za ta kula da wannan kuɗi namu na AES, za mu garzaya can tare da wayannan shugabannin namu masu albarka don su buɗe wannan bankin na AES. Masu kallon da sauraron mu, a nan yar gata ku Hajiya Maryamu Lawal Sarki Abzin da équipe kina, ko in ce tawaga ta wanda muka zo tare musamman cikin jirgi tun daga babban birni mai hannan jamhuriyar Mali a babban birnin Bamako. Ku biyo mu sau da ƙawa, za ku ga abubuwa daban-daban insha Allahu daga yau Litinin zuwa gobe Talata, inda gobe ne za a yi taron wannan. Gobe ne wannan taron sommet kinan, gobe ne insha Allahu a babban gidan taro, filin taro na wato babban gidan taro na nan ƙasar Mali a babban birnin Bamako. Dole na yi kamar zan ɓace, dole na yi kamar ina tuntuɓan baki, daɗi ne ya kawo haka. Na yi murna, na yi murna har ta sa na yi kuka saboda ganin yadda aka samu ci gaba Tun daga waɗannan shugabanni guda uku suka riƙe garama wannan mulki na yanda za a mai da ƙasashen nan guda uku su dawo cikin incin su cikakke, su yi gina ƙasashen, a gina su ƙasashen guda uku su zamanto sabi, wato refondation kenan. Da fatan kuna biye da mu sau da ƙafa, al'umman duniya gaba ɗaya na ƙasashe daban-daban. Ba za mu mantawa da wato 'yan Nijar mazauna ƙasashe daban-daban na duniya wanda suke bibiya ta a TikTok, Facebook, akwai Instagram, wato YouTube, dukkan ku gaba ɗaya muna gaida ku. Masu bibiya mu a gidan talabijin na ƙasa can inda nake aiki, da masu bibiya ta TikTok, tun daga yara, manya, tsoho da tsohuwa, wallahi ina sane da ku. Allah shi bar mu tare, Allah shi saka da alkhairi, Allah shi bar kulawa. A ku ci gaba da bibiyan mu. Ƙauna dai kun nuna mini duk inda nake kuna bayana, 'yan diaspora dukan ku gaba ɗaya. Allah shi bar mu tare, Allah shi saka da alkhairi. Yar gata ku Hajiya Maryama Lawal Sarki Abzin take ce muku ku bibiyo ni sau da ƙawa, za ku ga sauran labarai masu daraja, masu albishir da za mu kawo muku daga yau Litinin zuwa gobe Talata, insha Allah. A sha kallo lahiya. Sambu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka gani bisa ga wannan bidiyo, yau ne 23 ga watan Desambar na 2025, Général d'armée Abdurrahman Tchiani da takwarorin shi Général d'armée Assimi Goïta da Capitaine Ibrahim Traoré aka buɗe wannan banki na tattalin arziki na ƙasashenmu uku wanda ake ce ma BSEAD. BSEAD an buɗa shi yau, inda tuni yau ma ya fara aiki. Wanda wannan banki shine na hada-hada kuɗaɗenmu da tattalin arziki na Trois Pays de AES. Kun san wannan banki shi zai kawo mana tattalin arzikinmu, kuma duka arzikinmu wanda muke samu na ƙasashenmu uku daga cikin wannan banki za a yin hada-hada su da komi da komi, insha Allah. Tuni ita télé ta wadda ake ce ma TV AES, télé ta AES kenan, ita aka buɗa ta gabanin a zo a buɗe wannan banki da aka buɗa yau ranar 23 ga watan Desambar na 2025. 'Yan uwa, mu taya wannan shugabanni da addu'a, mu taya ƙasashenmu da wannan nasarori gaba dai gaba dai. Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ɗauka darajar ƙasashenmu na AES baki ɗaya. Maluma masu addu'o'i ko da yaushe wa ƙasashenmu, Allah subhanahu wata'ala Allah ya taya ku, Allah ya dafa muku. FDS a ci gaba da ba da ƙoƙari. Allah subhanahu wata'ala Allah ya kare mana ku. Amin ya hayyu ya qayyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.